Yana gamawa ka yi addu'a saboda Allah zai biya maka bukatunka. Abu na gaba wanda paper ta taɓa shine ashabab fursa. Wato su shabab wani abu ne wanda idan mutum ya yi amfani da shi to zai ji daɗin rayuwarsa. Annabi yana cewa iftanim khamsun qabla khamsin, minha shababuka qabla harami wa firaqika qabla shughlik. To shi wannan lokaci yana da kyau a yi respecting ɗinsa. Duk manya-manyan malaman nan da kuke ji da malamanmu, kada ku ce kawai kaman a ilimi ne Allah ya kawo ya sa musu a kansu. A'a, tabbas akwai baiwar Allah, akwai baiwar Allah cikin iliminsu. To amma da za ka tambaye su labarin rayuwarsu, sun yi ihtinam na wannan lokaci, ba sa wasa da lokacinsu. Lokacin duka sun tsara shi. Yau su karanta Alƙur'ani, yau su karanta hadisi, yau su yi rubutu, babu ma lokacin hira. In an zo ma sai dai Allah ya ce, annabi ya ce. To yana da kyau muna jawo hankali samari su yi amfani da lokacinsu saboda tahqiq na muradin al'umma al-islamiyya gaba ɗaya. Saboda lokaci, paper nan tana nan, insha Allahu masu gabatar da program za a iya ba su idan za su yi ɗiba'anta. Kamar irin wannan zama ya kamata a ce an samu papers ɗin nan gaba ɗayansu, an yi ɗiba'ansu kuma an sa su a social media yadda za a amfana da su. Abu a gurguje, abu na uku, abubuwa da nake son na taɓa a nan wanda suna da muhimmanci sosai wa shi a shabab al-muslim. Yanzu samarinmu musulmi yuwajihuna salas makhatir fi zayyin islam, wato suna fuskantar abubuwa masu hatsari guda uku. Wayannan abubuwan kuma da suke fuskanta sun zo musu ne sun sanya rigan addinin musulunci, rigan da addinin musulunci, a cikin addinin musulunci ne ake aiwata su da sunan musulunci. Saboda haka paper tana jawo hankali a kula da wayannan abubuwa guda uku. Abu na farko, wannan zamanin namu akwai isaratu naratul fitan fi tarihi ma jara baina sahaba. Ana ƙoƙarin a yaɗar da fitintunu da karanta tarihin addinin musulunci daga farkonsa zuwa ƙarshensa, musamman ma abubuwa da suka faru a zamanin sahabbai, abin da ake ce masa alfitnatul kubra. Wasu suna amfani da wannan, sun sa wani poison, suna isaran abubuwa da suka faru a tarihi tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su samu su zagi ɗaya ko biyu ko uku a cikinsu, su ware wasu su ce wa'annan kaza ne, wa'annan azzalimai ne, wannan sun ɗauki mulki ne ba nasu ba ne da sauransu. Akwai wannan yanzu yana yawo, wanda akwai cibiyoyi na musamman da suka yi sponsoring irin wa'annan abubuwa. To muna jawo hankalinsa a shabab, wato samari, su kula da wa'annan abubuwa. Abu na biyu kuma, isa'atul adab ma auliya illahi salihin. Akwai ana ƙoƙari, akwai wata dasisa da aka yi ana yaɗa wato rashin ladabi da waliyai bayan Allah. Bayan wannan, in an gama da wannan ajanda, sai kuma a shiga ajanda ta gaba, ita ce rashin ladabi da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in mun mai da hankali mu mun kula, wannan kan already ya riga ya fara, don tun 19 daga 80 zuwa yanzu babu shekaru da aka yi su daga 80 zuwa 2000, babu shekaru da aka yi kamar shekarun da ana yawan attacking malamai bayan Allah waliyai, a ce su kaza ne, a ce su kaza ne, a ce su kaza ne. Yana daga cikin misalai ma har su a Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu anhu, ko shi ma ba a bar shi ba, yadda ake faɗa a cikin littattafai. Wannan duka abun da nisa na kawo saboda wannan lecture a university ne muke yi, kowa ya je karatu ya duba.
Ana yada wasu maganganu a kansa cewa ai jihadin da ya yi ma ba jihadi ba ne na addinin musulunci, har suna kiran wannan jihadin nan Fulani jihad, wato jihadi ne na Fulani don su mamaye sauran mutane wanda ba Fulani ba. To waɗannan abubuwan duka suna cikin da sa'iz da ake ƙoƙarin a shigar a cikin tarihi na musulunci. To yana da kyau shabab namu su kula da irin waɗannan abubuwan, sa'annan kuma a yi musu raddi. Yanzu an kai ga matsayi har Annabi alaihi salatu wassalam, janabin manzon Allah ma an fara shiga gonansa. Kuma wannan ba sai na ba da misali ba, za a ce maka ba a tawassuli da Annabi alaihi salatu wassalam. Muna ji yanzu a social media ana faɗa ma ba wani tsoro, ba wani jin kunya. A ce maka la ahammiyata fi ziyarati ar-rawda, wato ziyara in ka je Makka ba sai ka ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wal iyazu billah. Za su ce maka ai hajjinka ya riga ya inganta ko ma baka ziyarce shi ba. To wa'annan duka da sa'iz ne, ya kamata samarin mu su yi hankali da su. Sun manta cewa Annabi alaihi salatu wassalam, masallacin nan, darajar masallacin nan fa ba a samo ta ba sai ta an samo ta ne saboda an binne shi ne a masallaci. Da ba binne shi a masallacin ba, to da masallacin ma ba shi da wani babu. Kuma wannan abun yana nan, ana cewa babu shafa'a, Annabi ba zai shafa'a wa mutane ma. Gashi an kai ga matsayi ba har ana attacking iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka sani. To rashin ladabin yayi yawa. To wayannan abubuwan a kula da su. Akwai mutanen da suke sponsoring na irin yada irin wayannan abubuwa. Saboda haka samarin musulmai da hankali, su san abun waye za su je su karɓi ilimi, su san kuma su waye ne masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku na gaba shi kuma addasu fi manhajis sufiyya. Akwai dasisa da ake yi a littattafan sufaye, bayan Allah sufaye. Wannan dasisan ana sawa ne abin da waliyai ba su faɗa ba sai su ce ai su wane su wane sun faɗa kaza. Suna ɓata takardunsu, duk wani magana da suka yi sukan je ma wani lokaci a biya kuɗi a cire wani nassi a ƙara wani nassi saboda a ce waliyi kaza ai yayi deviating daga shari'a, ga kuma abin da ake yi. Shi wannan das da ake yi ɗin nan kuma ana yi ne a manhajin sufi alhaqqa bismi alhaqiqa. Sai ka ji a cikinmu ne waɗannan kuma ake ƙoƙarin a ɓata wannan tafiya na sufaye wanda aka santa na tsarkake zuciya, wanda ita ce ta yada addinin musulunci, musamman ma kamar Afirka. Nan a tarihi babu wanda ya yi role, ya yi play role wajen yada addinin musulunci da karatun Alkur'ani da sauransu sai ta wannan hanya na manya-manyan malaminmu. Amma yanzu sai aka zo aka saka wata dasisa bismi alhaqiqa, sai ka ji an ce ai haƙiƙa daban, shari'a ma daban. To waɗannan abubuwan samarin mu su yi hankali da su. Shari'a tana bakin haƙiƙa, haƙiƙa tana bakin shari'a. Ba wata haƙiƙa wanda daban take da addinin musulunci. Amma ana yin poisoning din mutane, musamman ma samarinmu, sai ake gaya musu cewa ai abubuwa da yawa idan ka suka shiga wannan haƙiƙa za ka iya yi ba tare da an tambaye ka ba. Za ka ga wani lokaci ibahatul alfas allati la turdi fi haqqi shuyukh. Akwai ibaha na lafazi, wasu maganganu za ka ga irin wayannan mutanen suna faɗan su akan shehinanmu, manya-manyan shehinanmu, wanda idan suna nan yanzu a duniya da ransu ba za su ma yadda su ce wayannan almajiranmu ne ba. Za ka suna kawo wani lafazi wanda bai dace ba akan shehinai, bismi al-ashiyur da kuma bismi shabahat. Wani lokaci ba an kai ga matsayi ibahat shurbul khumur, har an maida ma giya, wasu ma za su sha giya, wai su kuma za ka ga suna claiming cewa almajirai ne na Sheikh Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, wal iyazu billah. Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu sheikh ne na tariqa, babu wanda yake yada addinin musulunci akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar Sheikh Maulana Sheikh Ibrahim Inyas. In kuma kana son ka san karance karancensa, to ka karanta diwani ka gani, ka karanta kuma littattafansa wajen wa'annan abubuwa. To abu na gaba, akwai al-ikhtilat, kaman Al-ihtimam bis sala wal ilm. Za ga yawanci samari ba su damu da sallah ba. Sai kuma akwai abubuwa da ake yi, al-ikhtilaf bin nisa wal raqs fi mawasim mawalid. Shi kuma wannan wani virus ne wanda ya same mu, ana yawan mixing tsakanin maza da mata, ana rawa, ana kiɗa, kuma za ka ga ana yin sa ne da sunan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka Tijjaniyawa ba su san shi ba. Manya-manyan shehinanmu ga 'ya'yan su nan suna nan, ba mu taɓa gani ba a zawiyoyinsu, amma yanzu ana yi da sunan maulidi. Abin da yasa nake gaya na faɗi wannan, yana da kyau a nisanci irin wayannan abubuwa, kuma a san cewa an saka su ne saboda a ɓata wannan tafiya. Na ga MC ya zauna kusa da ni. Daga ƙarshe, muna mika godiya ta musamman wa Munazzamatun Nahda, shi Saidi Jawad ya kai wannan sako zuwa ga maulanmu a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh da kutub, littattafai da suka kawo na taimako wa wannan jami'a mai albarka. Akwai littattafai da aka kawo su wanda kuɗinsu ya yi sama da 500,000, wanda duka mu'allafat ne na sufaye aka rubuta su akan al-tasawuf sunni, an kawo su a nan, kuma university tana buƙatar irin wayannan littattafai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya saka wa su Jama'atul Nahda din da alheri akan wannan abun da suka yi. Sa'annan kuma muna mika buƙatanmu wa shi al-Sheikh Ibrahim Al-Arif Billah Najm Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma ainihin foundation ɗinsu cewa muna baran a taimaka wa jami'o'inmu, musamman ma nan Gombe, da littattafai wanda ya kamata ce foundation ta siyo su. A shirye muke, akwai almajirai za su yi aiki. Mun sani cewa kamar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi akwai rasa'il, abin da ake ce masa manuscript da yawa da ya rubuta shi da hannu, suna nan a zaune, wasu an yi tsiba'an su, wasu kuma ba yi tsiba'an su ba. To muna roƙo a shi Sheikh Ibrahim a taimaka a kawo mana irin waɗannan abubuwa da kuma wasu littattafai na sufaye, saboda akwai ɗalibanmu kamar graduate wanda suka yi suna MA da suna PhD, za mu iya tsara su mu ba su su yi aiki akan wayannan makhtutat saboda a fitar da su wa duniyar musulunci. A ƙarshe, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: "Man la yashkuru nas la yashkuru Allah, wa man asda ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'una bihi fad'u lahu hatta tarawna annakum qad kafaftumuhu." Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka wanda suka gabatar da wannan program duka, su malam na annabi da sauran officials din, Allah ya saka musu da alheri. Muna buƙatar a dinga shirya irin waɗannan programs, musamman ma a jami'o'i da kuma colleges. Duka programs namu Tijjaniyawa yawanci mun yi restricting ɗinsa ne a cikin zawiyoyi da kuma gidaje na malamanmu. Time yayi, yana da kyau a dinga fitowa waje, ana zuwa irin waɗannan majalisi kamar universities da colleges, a dinga irin waɗannan tarurruka saboda ɗaliban addinin musulunci wanda ma ba Tijjaniyawa ba su san menene Tijjaniya daga bakin masu ita, ba daga bakin mutanen da su makiya ne, makiyansu Tijjaniya ne, makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barakallahu fikum.
Jazakumullahu khairan.
Ban ci lokaci.
Barakallahu fikum. Allahumma tawwil umrakum. Muna godiya ga shi bisa gudanar mana da wannan paper ɗin. Sannan muna marabtan Honorable Muhammad Gettado Alhaji Magaji da kuma Special Advisor on Security to the Executive Governor of Gombe State, kuma Talban Yerwa Gana. Sannan muna tunatar da mutane maulidi yau da daddare wanda za a kofan gidan Maduko Ako, National Chairman na Tijjaniya Youth Awareness. Ba tare da bata lokaci ba, mun ji abin da maulanmu ya faɗa akan amfani da lokaci, musamman matasa. Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana cewa Ɗam banda worɓe ɓe njangata bo ashar huɗa inna goɗɗo e baaba goɗɗo ɓe mbattira. Na ndikka ma to mo jangoyayi mo riskoyi, e mo feecori ceedeji ko ko mo ɗonɗira. Wannan daga cikin kasida na Fulatanci da Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayi, wadda Shehu Modibo Sambo radiyallahu anhu suka karantar da Islamiyoyi na. Bisa izini na uban taro shine Sarkin Dukku da kuma shugaban taro Maulanmu Chairman, National Chairman na Rabitatul Alamil Islami a Najeriya. Ni kullum idan aka kira Maulanmu Khadimul Faila, to na fi son a rubuta wannan sunan, inda wasu suka samu wannan matsayin da sun hana mu sakat a ƙasar nan. Sai ka ji duk inda suka sai sun faɗi wannan matsayin. Ya sa ni ko rubutu nake a kansa sai na faɗi National Chairman na Rabitatul Alamil Islami, ƙungiya ta haɗin kan musulmi na Najeriya gaba ɗaya, wadda headquarter ta yana ƙasar Saudiya. Allah ya saka da alheri. Ba tare da bata lokaci ba, za mu nemi mai gudanar da fefa ta biyu, shine wanmu kuma malaminmu, Malam Modibo, wanda zai gudanar da fefa ta biyu akan asaru idaratul waqti inda shababul Islami, the effect time management among Muslim Umma, tasiri lokaci ga matasa musulmi, nafu wakkati haa derke'en julɓe. Ko ina bambancin hakkilanki wakkati dow derke'en julɓe. To wannan shine zai gudanar mana Maulana Farina bi hadhihi alwaraqa. Allahumma dawwil umrakum, ahlan wa sahlan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
10 minutes.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. Tare da dukkan girmamawa ga manyan baƙinmu wanda ba zai yiwu a kama suna ɗaya bayan ɗaya ba saboda yanayin lokaci, manyan habarorinmu, manyan sarakuna, manyan manyan shehunanmu, kowa da girmansa da matsayinsa a wurin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, da yake lokaci yana da kunci ƙwarai, an ba da minti 10. Magana akan matasa su yi ƙoƙari su lura da muhimmancin lokacinsu su kuma amfana da shi. Saboda duk wannan maudu'i yana da alaƙa da maudu'in da Maulana Professor Shamsuddin ya gabatar. Abin da zan ƙara kawai kaɗan ne. Idan muka lura da addinin gaba ɗaya, addini yana tafiya ne akan tsarin lokaci gaba ɗaya musulunci. Misali, idan muka dubi yadda Allah ya mana tsari na rayuwar mu ta addini, ba ta duniya ba, rayuwar mu ta addini akan lokaci Allah ya shirya mana. Shi yasa za mu ji Ubangiji yana magana akan ita sallar kanta, yana inna salata kanat alal mu'minina, sai ce kitaban mawqutan. Shi yasa sai a ce ma kai azahar yanzu, kai la'asar anjima, kai magariba ta biyo baya, kai isha, ka zo kai asuba. In mun duba wannan tsarin, tsari ne wanda yake karantar da mu lura da lokaci, ba haɗa shi waje ɗaya ba. Idan muka dubi ko da ayyukan mu na aikin hajji, abinda Ubangiji ya gaya mana cewa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Shekara ka je ka yi sau ɗaya. In muka duba azumin mu na Ramadan, shi ma sai ya zama a shekarar sau ɗaya ne, shahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an. To za mu ga musuluncin gaba ɗaya a dunkule yana nuna mana muhimmancin lura da lokaci ne. Abun da ya sa, saboda ka sani kana da azahar anjima, ka shirya kafin lokacin. Kana da la'asar anjima, ka shirya kafin lokacin, da sauran lokutan sallah. Saboda haka idan muka duba sai mu ga duk addini ya ginu ne akan yanayin lura da lokaci, saboda kar mu ɓata lokacin ba tare da mun yi wani abu na kirki ba. Kuma abun da za mu ƙara dubawa shine, da watakila za a samu zamiyar ƙafa, mutum ya aikata waɗansu abubuwa wanda ba su dace ba, sai ya yi sallah.
To wannan sallar, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa tsakanin sallah da sallah kafara ne. Ashe ana nuna ma cewa idan ka samu wata zamiyar kafa sai kuma ka zo kai sallah, to an goge ma laifin, kuma an jima kar ka sake, in kuma ka sake ana gaya ma akwai lokaci na zuwa kuma za ka goge. Wannan duka amfanin lokaci ne. To kar mu wasa da lokaci. Abu na gaba, yana da kyau kamar yadda shi professor ya yi bayani, mu zama muna da tsari. Abun da yake cutar da mu gaskiya, rashin tsari na lokaci yana cutar da mu matuƙa. Shi yasa idan mun lura da rayuwar mu gaba ɗaya, sai ka ga kullum rayuwar mu a cikin ramako muke tafiya. Sai ka ga abun da kake yi yau, jiya ya kamata a ce ka yi shi, to baka yi jiya ba, yau ta zo da nata kuma ta samu na jiya, sai ka ga abun ya gagara. Sai ka ga kullum akan ƙaba'i. Yanzu in ka lura da rayuwar mu, kullum a ramako muke tafiya kawai. Wallahi ai tun satin can na so in zo ban samu zuwa ba, tun bara wallahi na so in yi ban yi ba, saboda wasa da lokacin ba shi ne. To yana da kyau mutum ya yi tsari. Sannan saboda wasa da lokacin namu yanzu, idan mutum ya zama ma yana da tsari, sai ka ji ana cewa wani yana da tsatsauran ra'ayi. Haka muke, saboda mun yadda mu wasa da lokacin. Yanzu misali idan kuka yi alkawari, kamar yadda shi prof ya faɗa, in kuka yi alkawari sai na ce ma to da Allah ƙarfe 2 ka zo, ko kuma ƙarfe 2 ina zuwa, ba lallai ne ni din ko kai ya zama da gaske ƙarfe 2 ba ne. In ni na ɗauka da gaske ne, kai sai ka ɗauka kawai ai ba damuwa, zuwa 2:30 za mu haɗu. Idan ya lura da lokaci ya zo ƙarfe 2 baka zo ba, bayan 2 da minti 10 ko da minti 20 sai ya ce ma wannan lokacin kan da muka yi ya wuce, ba zai yiwu ba, sai dai gobe. Wani ya cika tsatsauran ra'ayi, kawai minti 20 fa kawai da ƙara. To wannan abu ne muhimmi wanda ya kamata mu lura da shi. Yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙara lura. Kullum abin da muke faɗi, wato rayuwar tana ta tafiya tana gudu, amma tsari na rashin tsari na lokaci yana cutar da mu. Na kan faɗa kullum, musamman mu ƴan uwa Tijjanawa, ƴan faida, za ka ga kamar yadda professor ya faɗa, yadda shehunanmu suka lura da sha'aninsu da lokacinsu. Yanzu za ka ga an fara a ce ma Almuharram, a zo Safar, har a kewayo a dawo Zulhijja. Ka tambayi kanka, wani ya tambaye ka, cikin wata 12 nan da Allah mai kai shadu wa kanka na ibada? Misali duk wata sai in ce to na yi wa kaina tsari, zan yi saukan Alkur'ani ɗaya a wata ɗaya, wata na biyu in yi sauka biyu, in an shekara na samu sauka nawa? Sauka 12. Da Allah in ba kai wannan shadul din ba, ta ina zaka fara karatu? Akwai wanda wallahi za a shekara 12, wata 12 nan bai saukan Qur'ani ɗaya ba, kuma musulmi ne, batijja ne, dan faida, ba shadul ne. Wataƙila in ka gan shi da Qur'ani abubuwa sun jagule mar, yana tunanin ina ne mafita. Sai dai in azumi ya zo wataƙila kaga yana fama da Qur'ani, nan ma Allah ya kiyaye, ko saboda annabi ya ce ana ɗaure shedanu ne, ya samu yake ɗan lallaɓawa, da an sako su shi ma sai ya bi tawaga. A yawanci abin da ke faruwa kenan, babu da shi na karatun Qur'ani. Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, duk ana gaya mana a tarihinsa kullum mu duba yadda Shehu yake, amma Shehu duk satin duniya saukan Qur'ani biyu yake yi. Duk sati ya fara ranar Asabar, ya fara ranar Asabar, ya sauka ranar Juma'a. To kai ka ce na Shehu Ibrahim ne, kai sauka nawa kake yi? Ba ka da shedul. Shehu Ibrahim har ran da zai yi wafati ranar Asabar sai da ya karanta subuhun Qur'aninsa. Ni da kai mai shedul din mutu ba mu da shi gaskiya, sai ‘yan kaɗan. To wannan ya kamata mu lura da shi. Abu na gaba, yanayin matashi ya lura da sha'anin lokacinsa. Akwai abin da ke cutar da mu, muna missing target ɗinmu na lokaci, gaggawa. Mutum bai kai abu bai ce dole sai yayi. Ko neman kuɗi na kasuwa sai kaga ya gagari matasanmu. Yanzu sau da yawa za ga matasanmu, mutum yana fa sana'a, idan ya ga baya samun kuɗi yadda yake so sai ya barta, sai ya canza sana'a. Sai ka ji ana mara wani kirari na banza, wai sana'a goma maganin baccin rana. To ai baccin rana sunna ne, kaga daga nan an tura ka daga sunnan annabi, ko ba haka ba ne? Kai ne sana'an can, kai ne sana'an can, gaggawa. Wai kayi wannan baka samu da yawa ba, ka hango wani yayi waccan sana'a ya samu da yawa, sai ka bar taka ka ce zaka je can. Kuma ka sani Hausawa sun ce fa idan wani yayi rawa aka bashi kuɗi, wani idan yayi rawa duka zai ci. To Allah bai tarfa ma rabo a wancan wurin ba, ka rena wanda Allah ya baka, ka tsallaka koma inda wancan yake samu. In ka je abun da kake da shi din ma sai ya kare. Yana faruwa ko ba faruwa? Gaggawa.
Idan muka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban annabi, lokacin da aka yi ta shiga musulunci a farko a Makka, abubuwa da suka yi tsauri, Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda, ya ce ya Rasulullahi, kafin mu musulunta mu masu girma ne, ba a mana wulaƙanci. Yanzu mun musulunta ana taka mu, ka ba mu dama mu ɗau mataki. Manzo Allah ce ba yanzu ba, saboda lura da lokaci, ba a gaggawa. Har aka gama zaman Maka shekara 13, manzo Allah bai ba da dama a taɓa kowa ba. Da aka koma Madina fa, da lokaci yayi ba a yi gaggawa ba, sai Madina ta zamanto darul imani. To kar mu yi gaggawa. Abu na gaba, ni da kai mu yi wa kanmu tunani, da gari ya waye yau zuwa faduwar rana, da aka shiga Asabar zuwa Juma'a, da aka shiga satin farko zuwa sati na huɗu, da aka shiga wata ta farko zuwa wata na 12, dan Allah me na tsara wa kaina wanda in na zauna na ce zan zo in yi lissafi a shekara ɗaya, salatin annabi nawa ne? Ka bar salatin dole na kanka, akwai salatin lazimi, akwai na wazifa, wannan dama dole ka ne, ajiye shi. Wanda ka ɗauka kai shedul don ka nemi kusanci da manzan Allah, ka tambayi kanka salati nawa kai a shekara? 500 500 kake kullum ko 1000? Babu. Yawanci in ka ga wayan zara an kai matsayin da mutum yana nema wai a bashi auradu na salatul fati wai don ya samu kuɗi. Salatul fati za ka samu kuɗi, amma duk annabin nan baka ga girmansa ba sai da samun kuɗi da salatul fati. To wannan duka yana da kyau mu gyara. Abu na kusa da na ƙarshe, matasa ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu sosai. Ana kasa mu kashi uku. Kashi na farko, ana shigar da matasanmu wani hali na ƙwaya da shaye-shaye. Duk inda kaga ana shaye-shaye matasa ne. Duk inda kaga ana shaye-shaye matasa ne, maza. Yanzu abun yayi muni har da mata. Shi ne abun da ke faruwa. Wannan kaso na farko. Kaso na biyu, waɗansu sukan mai da samari su yi wasa da imaninsu, su yi wasa da musuluncinsu gaba ɗaya, kamar yadda Prof ya faɗa. Yau in kaga ana rigima a social media akan mutuncin manzon Allah, da matasa ake yi. Na uku, ana samun waɗanda suke jagorantar matasa su sada su da Allah, kamar yadda muke riko da ɗariƙun bayin Allah. To yana da kyau ka gane a wani category kake. A na ga MC ya zo. Abu na gaba shine, kamar yadda shi Professor Shamsuddin ya yi magana a ƙarshe, ya ce suna neman ɗauki da kuma gudumawa wajen mu'assasa ta Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Abun da yasa nake ga yasa yayi wannan maganan, duk wanda ya san wannan jami'an ya san menene position din shi Professor Shamsuddin. Shine director na International Institute of Islamic Research and Development. Wannan shi yake riƙe da wurin, kuma mun gan shi yadda yake cikakken namu ne. Idan ya ce ana buƙatar musa'ada, shi ya san me yasa ya faɗa. To ba wai mu'assasa kaɗai ba muke roƙo, duk wanda yake da wata dama dan a ƙara ƙarfafar wannan institute ɗin kuma a ƙarfafe shi. So don Allah muna kira ga ai musa'ada ƙwarai da gaske, dan Allah ne ya ara mana dama ya ba mu. In ba dan mun samu wani namu a wurin ba, da ba za mu san me wurin ya amfani wurin ba. Kuma in ba dan namu ne a wurin ba, da wannan abu da aka samo na wajen annaba, wani dai da sai dai ya nemo abun da zai cutar da mu, ba abun da zai amfane mu ba. So muna so a ƙarfafe su irin su saboda a ƙara samun abun da ake buƙata. A ƙarshe, matasa mu dage wajen neman ilimi da gaske gaskiya, musamman mu Tijjanawa 'yan faiba. An bar mu da baya a wasu wurare ta wasu ɓangarori da yawa, saboda muna mumarasa da mutane da yawa, muna ganin abin da ke faruwa. Dan Allah na annabi, zan ba da assignment a nan Gombe, ban ce wani gari ba. Mu leƙa zaurukanmu na shehunanmu wanda aka kafa su ake karatu tun sama da shekara 70. Mu leƙa mu gani, dan Allah yanzu muna zuwa a mu karatun? Duk karatunmu ya koma ta'alim, ya koma wa'azuzzuka, amma a tsuguna ai karatu yana nema ya gagara. A yau sai ka haɗu da wani wanda yake maƙiyin manzon Allah, kamar yadda ake faɗa yanzu, sai ya yi ta kawo ma waɗansu shubuhat, kai baka iya idrakin su ba, kai mar musu ba kai ba, ka yadda ba kai ba. Abin da ke faruwa kenan. Wallahi yana cikin da abin da ke faruwa. Ko yanzu social media nan ka gani, sai ka ga idan wani ya yi magana, maimakon a mai da martani na ilimi, sai ka je koma ashar, saboda babu abun faɗa ɗin. To don Allah matasa mu dawo mu yi karatu. Kuma a wannan ƙarƙashin karatu, wannan harkar social media har yanzu ina ƙalubalantar mu Tijjanawa, especially yan faiba.
Muna wasa da media, maƙiyanmu sun fi mu ƙarfi a media. Wallahi yin haka cin amanan Shehu Ibrahim ne. An san me dalili? Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, saboda kowa ya san yadda Shehu yake, irin wayewar Shehu, wanda kafin ka samu wani irin sa dai ba zan ce akwai na biyu ba sanin mu. Shehu Ibrahim kafin ya yi wafati, akan harkar midiyan nan duniya ta yi ca, ta ce ba a yarda a sa Qur'ani ma a karanta shi a rediyo ba. Shehu sai da ya rubuta littafi mai suna a Hujjatul Baligha fi kauni iza'atil Qur'ani fi rediyo sa'iqa. Shehu ya yi littafi akan midiya. Kai kuma yanzu batijjane, abunda nake kalubalantar mu shine zaka iya hawa kan midiya ka ga wani batijjane yayi karatu wanda ya kamata a yada, in ka kalla kawai sai ka wuce, ba za ka yi liking ba, ba za ka yi sharing ba, ba za ka yi comment ba. Kuma yin hakan me da shi baya ne. Kuma muna gani idan ana program wancan in suna yi, sai ka ga an yi cycling viewers, ko ba yi? Waya nuna ma a lokacin da yake, saboda tsabar suna da ƙarfi don propaganda ne. Ga irin dubban mutanen da suka kalli nasu, kai naka baka duba ka kalla ba. To don Allah a gyara wannan. A ƙarshe da zan rufe kenan, Maulana Shehu Ibrahim yadda ya faɗa za mu dawo, ya ce fa waqti wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madhan qad sirtu jailama. Fa waqti wa sa'ati, ana magana lokacin samari ne ko? To ga abun da Shehu faɗa, ya ce ku ji. Shehu ya ce duk lokaci na na juya shi ga inda na mai da shi. In kai na Shehu ne, ko ba can, in kuma lalume kake, to yanzu an dawo da kai. Shehu ya ce fa waqti wa sa'ati, duk lokuta na gaba ɗaya gaba ɗaya, saraftu li zikri, na mai da shi ambaton Annabi Muhammadu, salatan wa madha, salati da yabo, kan sirtu jailama. To mu ƙoƙari mu gama wannan, Allah ce muke mu. Za mu miƙa godiya na musamman da shi da na yi magana kan ilmi. Za mu miƙa godiya ga shi Maulana Khadimul Faida akan bajintan da ya yi, wanda kuma man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Ɗalibai ina ga sun kai 140, mu ma dai a nan Gombe ina ga sun fi 10, don ba mu taɓa samun wannan abu kamar wannan karo ba. Shi yasa muke matuƙar farin ciki, muke jinjina da Maulana Sahibul abun nan Khadimul Faida na ɗalibai da aka ɗauke su, aka samu scholarship, aka tura su karatu Algeria, sama da mutum 130, wajen mutum 140 duk sun tafi karatu. To muna jinjina kuma muna godiya, kuma muna fata wannan suna na Khadimul Faida da yake ya tabbata, wannan ya zama somin taɓi ne. Muna so sai an zo ana cewa waye zai je, a ce to yanzu ta nan dai sai dai mu koma ta can, nan kan kowa ya tafi. Haka muke fata a yi mana. Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa istiqama, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai magajin malam, shi ne wakilin sarkin Gombe, wanda ya wakilci sarki, kuma muna mara godiya. Duk wannan ƙoƙari da aka ga ana yi, muna tare da shi koyaushe. Magajin malam, in dai aka ce abu namu ne, to za ka gan shi a gaba gaba. So Tijjanawa mu san da wannan, naka shine naka, namu ne. Duk abun da ya taso a ɓangaren fada na nan garin Gombe, in dai muka buƙata, in Allah ya yarda, in ka ga bai tsaya yawa, in ka ga mun nemi abu ta fada bai yiwu ba, in dai yana cikin abu bai yiwu ba, to ba zai yiwu ba ne. Amma in zai yiwu, wallahi in dai namu ne sai an yi. Muna miƙa mar godiya. Kuma da ya tashi zuwa taron nan, ya riga kowa zuwa. Mu da muka gayyace shi sai muka zo muka samu yana jiran mu, mun ji kunya. Saboda haka muna ba shi haƙuri. Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara mai martaba sarkin Gombe lafiya. VC mu na wannan makaranta da ya turo wakilci, Allah saka masa da alkhairi. Sauran shehunan mu, musamman dan Maulana Sheikh Ibrahim Sale, Allah mai da su lafiya. Mai girma sarkin Dukku, shi ma yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya. Kuma sarkin Dukku yana cikin wanda muke alfahari da shi, wanda zai zo ya zauna a yi maulidi a ƙofar gidansa, da shi ake maulidi, muna alfahari da shi. Da sauran sarakuna irin na Kaltungo da irin na Beba da na Dadi na Talasi, suna zama a yi maulidi da su tsawon lokaci. Ba kowa yake da wannan ba. Saboda haka muna musu jinjina. In mun gansu a mu ba ma mamaki, dan ya kamata ba a ce dama su suka gayyace mu, mun zo ne. To muna musu godiya, Allah saka kowa da alkhairi, yadda aka zo lafiya, Allah mai da kowa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Modibo, min getti, Allah warjoro be kayru. En nani ko foɗani en hakkilo, musamman konnguɗi maako ɗi ragare, o wolwi haala ko Shehu Ibrahim wiyata, fa waqti wa sa'ati saraftu li zikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama. Sannan Maulanmu Sheikhul Islam yana cewa, aw absarat aynaka misliya sa'iran sulukan wa jazban wal uyunu fuyudu. To wannan, this is our gift.
These are our leaders. Allah ya saka musu da alheri. Sannan abu na gaba, bisa izini na Khadimul Faila wa Khadimul Muslimina fi Nigeria jami'an da kuma uban taro Sarkin Dukku, za mu gayyaci maulanmu shine Sheikh Jawad ibn maulanmu Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini don ya zo ya gabatar da fefansa, Ahammiyatu Idaratul Waqti, الدرس المستمدة من حديث النبوي وأسلوب حياته, Significance of time management and lesson derived from the Prophet's tradition and his lifestyle. Muhimmanci na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma karantarwa da yake ƙunshi a cikin rayuwarsa. A kansa Sharif Jawad ɗan maulanmu Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini zai karanta mana. Maulana, nurahhibukum wa farihna bi liqa'ikum huna. Ahlan wa marhaban, falyatafaddal mashkuran maulana.
شكرا سيدي، جزاكم الله خيرا.
Gwanin hadisi kuma shehi mutafannini Sharif Ibrahim Salihu, dole in gaida kai. Gwanin hadisi kuma shehi mutafannini Sharif Ibrahim Salihu, dole in gaida kai. Mawai rabon lafiyar ruhi da babban jiki, kai ne gawasi Sharif Sale babban arziki. Na haddace hadisai ma'amudu mawabaki, ba wanda ke Najeriya bai san shi ba. Gwanin hadisi kuma shehi mutafannini, da sallama na zo ya maula ya gaishe da kai, domin cikin ƙasar nan a rabi aiga ya kai. A ɓangaren hadisi muna ta fahari da kai, almajiri ne zan yi horo ban san ku ba. Wannan hadisi kuma shehi mutafannini Ibrahim Salihu, dole in gaida kai. Yabon gwani ya zanto da faɗi na Hausar gari, babban Furofesa Ibrahim Makari da ma Furofesa Shamsuddin hasken gari, almajiransa ne ko ba ku san su ba. Wannan hadisi kuma shehi mutafannini Sharif Ibrahim Salihu, dole in gaida kai. Na jinjina maka babban shehi ba Ali da hanzari na zobe in ce da yar ƙoƙari, to maka baituka a gaban jama'ar gari, amma hanayen ku kutanta amfanin sawa. Yawan hadisi kuma shehi wata fannini Sharu Ibrahim Salihu, dole in gaida kai.
Modibo Aliyu Dango, ɗaya daga cikin shugaban Annada na jihar Adamawa, ya ce ya baka kyautan kujera ta zuwa maulidinsa kuma a masa wannan kasida ɗin insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Mai martaba Sarkin Dukku, baban taro, shugaban taro, Khadimul Faida Attijaniya, shugaban mu'assasa ta Sheikh Tahir Usman Bauchi Foundation, Sarkin mai wakiltan Sarkin Gombe, maga mai martaba Sarkin Gombe, 'yan uwa malamai da suka gabatar da kalima, Profesa Shamsuddin da Sheikh Modibo, da 'yan uwa malamai da suke wannan gurin, Sheikh Modibo Ali Yola, Sheikh Khalifa na manzo, da sauran 'yan uwa muminai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai honorable, sannan akwai kuma special advisor ma gwamna akan fannin tsaro. 'Yan uwa masoya manzon Allah da baki ɗayan ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kalima da aka bani na gabatar shi ne kalima da ya shafi muhimmancin lokaci bisa abin da ya zo daga makarantar manzo sallallahu alaihi wasallama. Kaliman na rubuta ta da Larabci, sai dai kuma manhajin Ubangiji yake wajen isar da saƙo, ana isar da shi da yare da ake fahimta. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Saboda haka muka ɗauki wato yaren Hausa domin mu ɗan tsakuro abin da yake cikin waraka ɗin, saboda mu isar, ganin cewa lokaci ba zai bari a yi gabaki ɗaya ba. Na farko, mihwari na farko shine manzilan wannan lokaci a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya azzama lokuta, ya girmama lokuta a cikin littafinsa mai girma. Hakan yasa yana rantsuwa da lokuta. A cikin Suratul Asr ya yi rantsuwa da zamani, saboda mutum ya san cewa zamani ita take ɗauke da lokuta, kuma ita take ɗauke da abun da yake jarinsa, jarinsa bisa abun da ya shafi da'awa da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Idan ya amfana da wannan lokacin bisa abun da yake na tsira, to ya tsallake ya tsira. Idan kuma bai yi amfani da waɗannan lokuta da Allah ya bashi bisa abun da yake da amfani ba, ya yi hasara. Sai kuma ya yi rantsuwa a cikin Suratul Duha da Ad-Duha, ya ce wa duha wal laili idha saja. A nan Ubangiji ta'ala ya yi rantsuwa da rana a mafarinta, sannan kuma ya yi rantsuwa da dare a irin nata ko kuma cikin sukuninta. Saboda mumini, masu tafsiri sun ce ana kiran mumini ne ya fahimta da cewa rantsuwa da ta shafi wannan rana ɗin nan tamkar wato rantsuwa ne da hasken aiki, ka gabatar da aiki. Rantsuwa da ta shafi dare kuma tamkar rantsuwa ne da sukuni na hisabi, sukuni na binciken kanka. Asali ma Sayyidina Umar bin Khattab yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku binciki kanku kan a bincike ku. Idan muka koma makarantar manzo sallallahu alaihi wasallama, za mu samu tsarkakan shawarwari daga manzo sallallahu alaihi wasallama wanda suna kiran mu zuwa sanin muhimmancin lokaci da kuma amfani da su, kuma tarjama su zuwa abun da zai amfane mu cikin rayuwar duniya da lahira. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ni'imu guda biyu, tarin yawa mutane ba sa la'akari da waɗannan ni'imu, ba sa ba da haƙƙinsu saboda rashin dubawa da idon basira. Na ɗayansu shine ni'ima ta lafiya. Allah ya baka lafiya, da mai kai amfani da ita domin samun rabonka a can lahira? Sannan kuma Allah ya baka dama irin na lokaci, mai kai aiki da shi domin isar da saƙo na manzon Allah, domin tsirar da kanka daga ranar gobe kiyama? A wani waje kuwa manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa irtanim khamsan qabla khamsin, Shababaka qabla haramika, wa sihhatika qabla saqamika, wa ghinaka qabla faqrika, wa faraghaka qabla shughlika, wa hayatika aw hayataka qabla mautika. Manzo sallallahu alaihi wa sallama a nan yana cewa a ribantu da abubuwa guda biyar kan wasu biyar. Na farkonsu, shababaka qabla haramika, wato samartakanka kan tsufanka. Ka yi amfani da wannan samartaka wajen samun riba da ya dace da kai domin ka amfana da shi lokacin da kake bukatan ka yi amfani da shi. Ya ce wasihatuka qabla saqamika, lafiyarka kan rashin lafiyarka, wa ghinaka qabla faqrika. Sai ya ce da dukiyanka, wato ka yi amfani da wannan dukiya da Allah ya maka kan Allah ya yi ka fada cikin talauci. Wa faraghaka qabla shughlika, sannan kuma lokacin da kana nan, wato kana da free time, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan lokaci da Allah ya maka, ka yi amfani da shi cikin abin da ya dace, qabla shughlika, kamu ka shagalta da wasu ayyuka da za su hana ka jawwada aikinka. Wa hayataka qabla mautika, da rayuwanka kamun wafatinka. Sannan cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tazulu qadama abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'in. A cikin hadisin akwai wa an umrihi fima afna. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kafafuwan mutum ba su gushewa ran gobe kiyama sai an tambaye sa abubuwa guda huɗu. A cikin abubuwa guda huɗu da za a tambaye shi, wa an umrihi fima afna, shakarunsa a cikin me ya tafiyar da su, a aikin alheri ne ko kuma a aiki da ya saba haka. Idan a aiki da ya saba haka ne, lalle ya tabe, amma idan a ayyukan alheri ne, ya samu riba. Bayan mun ji yadda muhimmancin lokaci yake a cikin Alkur'ani mai girma da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai mu duba mu ga daga cikin yanayin jadwali na manzo sallallahu alaihi wasallama yake, yadda yake wazza'a aikinsa a cikin kowane rana.
Facebook Live baya hawa kanta.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana wazza'a aikinsa, wato yana rarraba aikinsa ne bisa abun da ya shafi ibadarsa, abun da ya shafi koyar da al'umma, abun da ya shafi da'awa, kira zuwa Allah, abun da ya shafi wato iyalinsa su ma da nasa kaso cikin lokacinsa a kowane rana, da abun da ya shafi jagorancin wato al'umma ta musulmi. A fagen farko, abun da ya shafi ibadarsa, sallah, zikiri. Wajen zikiri ana irga masa istighfari a majalisi a zama ɗaya 100 fama fau, 70 fama fau, 70 zuwa sama, 100 zuwa sama. Har ma ya ce tuba liman wujida fi sahifati istighfaran kathira, wato tsira ya tabbata akan wanda aka samu a littafinsa da za a cire masa na ayyukansa ran gobe kiyama yawan istighfari.
Hotuna ake magana ne Hotuna da wancan zai fi kyau ai.
Sannan kuma daga cikin ayyukansa karanta Alkur'ani, daga cikin ayyukansa khushu'insa a duk halin da yake ciki, da kuma tahajjudinsa wanda ya kasance tsantsar godiya ma Ubangiji ta'ala.
Wannan ma converting. Ka gane?
Har ma sayyidatuna Aisha ta ce a kansa, kai ne wanda Allah ya maka gafara, asali ma kai ka kasance ma'sumi, kuma kana wannan dogon tsayuwa har kafanka ya kumbura. Ya ce mata, afala akunu abdan shakura, shin ba zan kasance bawa mai godiya ba? A fage na biyu,
Ɗaukan baya.
daga cikin abun da yake aiki da shi ko kuma daga cikin jadwalinsa da yake amfani da shi, akwai koyarwa, yana koyar da al'umman musulmai.
Sai ya zama
Na uku shine daga cikin wannan lokaci nasa Da jadwalinsa a kowane rana akwai lokaci da ya ware ma iyalinsa, sannan kuma akwai abun da ya shafi khushu'insa da abun da ya shafi jagorantar wato al'umman musulmi. Bayan haka za mu koma zuwa wasu abun da suka shafi jadwalinsa a kowane rana. Idan ya tashi da safe ana farawa da zikiri ne. Bayan sallan asuba har ƙetowar rana, manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi kira kuma ya yi ishara ga al'umma cewa man sallar subha thumma jalasa fi musallahu kana yadhkuru Allah ta'ala hatta tatlu'a ash-shamsu kanat lahu ka hajjatin wa umratin tamma tamma tamma. Cikin wannan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara cewa dukan wanda ya yi sallan asuba'insa cikin jama'a kana ya zauna a majalisinsa. Malamai sun ce ya zauna a wannan inda yake, wasu kuma sun ce a ba haka ake nufi ba, ana nufin ambato da zai biyo bayan sallan asuba, sawabun a wajen yake ko kuma ya motsa gefe ko kuma ya je wani nahiya. A taƙaice abun buƙata shine ambaton Allah hatta tatlu shamsu. Idan mutum ya kasance haka, bayansa ya tashi bayan fitowar rana ya tashi ya raka a biyu, kanat lahu ka hajjatin wa umratin tamma tamma tamma, yana da ladan hajji da umra kamilalliya kamilalliya kamilalliya. Daga cikin kuma abin da ya shafi ayyukansa wanda ya yi amfani da su a cikin lokuta da Allah ya masa, wanda ana umurtanmu da mu yi koyi da haka, ƙarancin barcinsa. Asali kuma wannan daga Alƙur'ani yake, kuma shi kana khulqul Qur'an. In an duba za a ga qumin laila illa qalila nisfahu aw qismuhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Daga cikin ayyukansa waɗanda idan an yi koyi da shi lalle za a ribantu sosai cikin wato rayuwar nan da kuma lokuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu shi, zai kasance cikin albarka, shine ƙarancin maganansa. Manzo sallallahu alaihi wasallam wajen magana yana magana ne mai amfani, isar da sako, alheri zanza. Shi yasa yake ce maka man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wato wanda yana so ko kuma duk wanda yana imani da Allah da kuma ran gobe kiyama, to ya faɗi alheri ko kuma ya yi shiru. A wannan halin duka biyu kana cikin ibada, duk wanda ta ka ɗauka ibada yake. Magananka alheri ibada ne, shirunka idan dan kada ka faɗi ba daidai ba ne ibada ne. Sannan kuma daga cikin abun da za a yi amfani da shi domin a ribantu da abun da yake na lokaci da Allah ya baka shi, shine damuwa da abun da suke aulawiyat. Akwai muhimmin abu, akwai kuma muhimmi da yake sama da shi. Sai ka gabatar da muhimmi da yake sama kan ka yi abu da yake muhimmi. Misali, cikin watan Ramadana za ka ga mutum Allah ya ba sa himma ya yi sallan tahajjudi, ya ɗauki lokaci ya tsaya ya tsaya ya gabatar da sallan ƙiyamar laili. Dab da asuba ya yi barci, ya rasa sallan jam'i, sallah da take farilla. Ya yi aiki amma kuma ya bar abu da yake a hannu, abu da yake ya fi muhimmanci. Farilla tana sama da nafila. Saboda haka ka tsaya ka yi ƙiyamar laili, kuma ka yi ƙoƙari kada asuba'in ta kuɓuce maka. Daga cikin shahada na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa sayyidil wujud sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, Akwai faɗin Sayyidina Abdullahi ibn Rawaha yana cewa ma kana yashghalu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shay'un anillah.
Maiduguri.
Babu abun da yake shagaltar da manzo sallallahu alaihi wa sallama cikin lamura face wato ya kasance cikin lamarin Allah. Babu shuguli da zai kasance ya shagaltu da shi har ya mantar da shi lamarin Ubangiji ta'ala. Wannan ko idan muka kawo wannan maudu'in an zo gurin wajen samari. Saboda haka za ka ji ana hayya ala sala, amma kai kuma kana ci gaba da chatin naka. Za ka ji ana as-salatu khairun minan nawm, gashi ba barcin kake ba amma kana giyan naka.
Shikenan zan gani shi.
Za ka ji ana hayya alal fala, amma kuma kai akwai tijara da take tunaninka take gabanka, kana gani sai ka idar tukuna za ka zo ka yi wannan. Ashe hakan hatsari ne, saboda ita rayuwa tana nan kamar wutar lantarkin Najeriya ne.
Ba shi ba, 77 ne.
Ana nan ana cikin moriyanta, kawai za ka ji ƙyat an ɗauke ta. To haka ran mutum ma take. Yadda kaga wutar lantarkin mu nan, haka ake iya zarewa mutum ran shi a cikin lokaci guda, kaga ya rasa komai, kaga kuma an kattama mishi da abun da yake ba na sa'ada ba. Fa yasbiqu alayhi kitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Mai sa'ada kuwa fa yasbiqu alayhi kitab fa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhulaha. Sannan al-Hasan al-Basri yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ashaddu an-nasi hirsan ala waqtihi. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kasance wato mafi kula da lokutansa. Ba a taɓa yin mai kula da lokutansa ba kamar sayyidul wujudi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Muhwari na gaba shine idan an yi magana akan muhimmancin lokaci, lallai za a yi tunanin menene sabuba na ɓata wannan lokacin, sababi da yake sa ka kasa ribantuwa da wannan lokacin. Daga cikinsu akwai al-ghafla an qimatil waqt, wato gafalarka na sanin ƙimar wannan lokaci da yake hannunka.
Yanzu
Wannan lokacin jari yake a hannunka, sannan kuma ba ka ba sanin ƙimar wannan lokacin sai ka yi tunanin dan me aka halicce ka kuma me ya kamata ka yi a cikin wannan lokacin. Don shi mutum a lokutansa a duk yanayi da yake ciki baya fita daga abubuwa guda huɗu: ko ya kasance a da'ar Allah, ko ya kasance a cikin ma'asiya, ko ya kasance cikin ni'ima, ko ya kasance cikin akasinta wato ni'ima. A kowanne kuwa akwai lamari da ya shafi lamarin Ubangiji ta'ala. In a ta'a kake, ana buƙatar ka da ikhlasi. In a masiya kake, ana buƙatar ka da gaggauta komawa wa Ubangiji ta'ala da neman gafara. In a ni'ima kake, ana buƙatar ka da godiya. In kuma a ni'ima kake, ana buƙatar ka da haƙuri, domin shi mumini dama bai taɓa rabuwa da ibtila'i ba, bai taɓa rabuwa da imtihani ba, kuma haƙurinsa cikin ibtila'i, cikin imtihani jari yake.
Eh, wannan ba? Sunan.
Daga cikin abin da yake samu hasara na ɓadda wannan lokacin akwai at-taswifu wa ta'jilul amal, wato jinkirta ayyuka. Aikin yau ka kai shi zuwa gobe, aikin yanzu ka kai shi zuwa anjima. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana cewa idza asbahta fala tantazir as-sabah wa idza amsayta fala tantazir al-masa. Idan Allah ya yi kawaye gari, kada ka jinkirta da aiki da ya kamata ka yi shi cikin safiya zuwa wato marice.
Na. Na gani, zan saka.
Idan Allah ya yi ka kai marice, kada ka jinkirta da aiki da ya kamata ka yi shi a wannan maricen zuwa safe. Na ga MC ya motsa, kuma haƙƙin mutane ne ya motsa ɗin domin an shiga lokaci. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yana cewa idan an wuce ka Da komi kada ka yarda a wuce ka da ƙaunan manzo sallallahu alaihi wasallama. Na san kunnuwa za su nemi su ji me mahadin wannan da wannan maudu'in. Lalle maudu'in nan yana da alaƙa da wannan kalima ta Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, yana da alaƙa da wannan maudu'in. Idan mun koma diwani, musamman baiti da Malam Modibo ya zo da shi, fa waqti wa sa'ati saraftu li dhikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama. Sai ka babbaka wannan baitin za ka iya ka shiga cikin jerin wanda ba za a yi misali da su cikin ƙaunan manzo sallallahu alaihi wasallama ba. Za ka shiga cikin jerin waɗanda ana ƙoƙarin a yi koyi da su wajen ƙaunan manzo sallallahu alaihi wasallama. Maulana radiyallahu ta'ala anhu a wannan baitin yana cewa lokutana da kuma sa'o'ina da Allah ya mini, saraftu li zikrihi, na tafiyar da su wajen ambatonsa ne. Salatan ya ce wajen salati gare sa, wa madhan wajen rabo gare sa. Qad sirtu jailama, hakan ya ɗauke ni ina hawa tsani tsani har na kai wato jailama, wato na kai a cikin wannan fagen babu tamka. A wani waje kuma yana cewa raja'tu wa shughliya shughlahu. Wannan baiti da ɗazu ka zo da shi, wato a'udu ila shughli wa shughli ya shughlu. Kaga wannan shughulinsa gabaki ɗaya ya zama manzo sallallahu alaihi wa sallama ne. Miƙewarsa yana neman ya miƙe irin wancan miƙewar, zamansa irin wancan zaman, faɗinsa irin wancan faɗin, shigansa irin wancan shigan, aikinsa irin wancan aikin, salatinsa ko kuma sallansa, tsayuwarsa dare irin wancan tsayuwan. Tamkar koyarwa ne ake nuna mana ga abun da ya kamata mu cika lokutanmu da shi. Ya ce iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Nan za mu dasa aya. Muna gode wa malam wato na annabi da ya shirya wannan taro, sannan kuma muna godiya ga mai martaba Sarkin Gombe da ya karɓi bakuncin al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna mika godiya ga wato baban taro Sarkin Doko da kuma shugaban taro Shehu ɗan Shehu, Shehu na Ibrahim ɗan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Sannan kuma muna ƙara mika godiyanmu da dukan wanda suka cancanci godiya, kuma lalle babu wanda bai cancanci godiya ba a cikin wannan wajen, kasancewa duka bakonnin manzo ba, duka baki ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, muna godiya ga maulanmu Sharif Muhammad Jawad da maulanmu Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini nawwalallahu umrahu. Ba tare da bata lokaci ba, mun zo kusa da na ƙarshe. A gurguje, mun ga kuma lokacin sallah ya gabato, za mu kira shi shugaban Tijjaniya Youth Awareness zo ya mana bayanin ƙungiya ko da na minti 5. Sannan za mu miƙa kyaututtuka ga mutum guda biyu, sannan sai jawabi na shugaban taro, maulanmu national chairman na Rabita Sali a Najeriya, ana Kadimul Faila. Sannan sai jawabi na ƙarshe na shi uban taro, mai martaba Sarkin Dukku. Muna marabtan hakimin Kuri, matashi ne kuma yana tsaye akan dariƙa, kuma muƙaddami ne na dariƙa Tijjaniya, shine Ahmad Hashim, wanda duk abin da ake a ɓangaren su shi yake jagoranta. Allah ya ƙara mishi himma.
Da kuma hakimin Dadiya, shi ma muna tare da shi da sauran manyan mutane dukan mu marace su, Allah ya saka musu da alheri. Da kuma shi wakilin sarki wanda ya wakilci mai masaukin baki, shi ne Sarkin Gombe, Allah ya saka mishi.
'Yan uwa malamai da suka
Na Naziru Ahmad ko Hashim. Na Naziru shi ne hakimin Kuri, Allah ya saka mishi da alheri. Yanzu yadda muka faɗa, abubuwa guda huɗu muke da shi, shine gabatar da jawabi na shi chairman na ƙasa na wannan ƙungiya ta Tijjaniya Youth Awareness, shine Alhaji Ibrahim Mai Annabi Madukun Akko.
Haqqa qadarihi wa miqdaril azim. A gurguje, minti 5 ya yi yawa, saboda Khadimul Faida yana hanya ne na tafiya garin Kano, kuma ana ta kiransa. Sannan muna da gagarumin maulidi da za mu yi yau da daddare, akwai sauran shehunanmu da suke hanya da sha'irai baki ɗaya. A gurguje, an ce yi magana akan ita wannan association namu na Tijjaniya Youth Awareness. A taƙaice, abin da yake cikin mun yi wannan ba don komai ba, don haɗin kayukanmu ne mu 'yan uwa almajiran Shehu Tijjani, ya zamana cewa ɗan kowanne zawiya idan ya ga ɗan uwansa, ya ga ya ga uwa ɗaya uba ɗaya, babu bambanci da wancan shehin da wancan shehin, dukkan muƙaddaman ɗarikar Shehu Tijjani ne. Kuma alhamdulillah, ba tare da tsawaitawa ba, ba mu kafa wannan tafiyar ba sai da muka samu izini na shehunanmu na musamman na North ɗin nan baki ɗaya. Allah ya ji kan halifan Shehu Modibo Jelani, da izinin sai ba mu shawarwari da yawa. Halifa Fati na Shehu Gibrima muka same shi, shi ma ya mana addu'a. Sannan akwai Saidi Umar ɗan Shehu Abul Fati, shi ma ya ba mu shawarwari. Uwa uba muka samu maulan mu misalin faida Hujjatul Islam. Da muka je, sai muka je da yarantaka, sai ya nuna mana harka kuma na manyantaka. Ma'ana, da muka samu maulan Hujjatul Islam Shabai Usman Bauchi, wace maulana, ga abin da muka shirya, ga abin da muka shirya domin mu haɗa kayukan mu baki ɗaya. Sai amma muna neman alfarma da abamu da tafati Shabai Usman Bauchi, ya zama da cewa muna tafiya da shi a cikin tafiya. Ya ce ai shi Fatihu ba shi ba ne babba, ku samu yayansu babba, duk abin da yake shi ne za ku zaɓa, ba ku za ku zo da zaɓin ku ba. Shehu Ibrahim kenan radiyallahu anhu. Muna yin haka, muna gamawa kuma muka kira maulanmu Khadimul Faida Sheikh Ibrahim Sheikh Usman Bauchi, ina za ka je addini, aikin addini, ina ka fito aikin addini, kullum dare da rana. Rayuwarsa komai abin da ya ba da rayuwarsa ya ba da ita ne a cikin hidiman addini, kuma kowa ya sani, ya isa a gane cewa dukkan wayansu abubuwa da yake riƙe da su ba nashi ba ne, na al'umma ne. Da haka Allah ya saka masa da alkhairi. Ba zan tsawaita ba, wannan kawai babban izinin da muka samu daga wajen wayannan jagororin namu ya isa. Muna godiya ga musamman ubanmu, uban ƙasa mai daraja, mai martaba, mai alfarma, sarkinmu na Dukku, wanda shine uban ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya. Domin duk abin da za mu yi da shawarinsa, kuma duk abin da za mu yi, ko yana nan ko baya nan ko bana, sai mun saka shi, saboda yadda yake ba mu goyon bayansa da shawarwarinsa da kuma lokacinsa da kuma duk abin da za a yi zai tsaya mana cikin abin da muke yi. Muna masa godiya, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatarsa. Da wanda ya ce ya ce amin, shi ma Allah ya biya masa buƙata saboda abin da yake mana na alkhairi. Sannan muna gode wa mai martaba uban uban ƙasa, a shugaban majalisar sarakuna na jihar Gombe, wanda ya ba mu masallacinsa musamman domin ya ce ɗakin Allah ne, a zuwa ambaci Allah a la ilaha illallah. Da haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sarkin Dadiya da ya turo mana wakilci, a sarkin Deba da ya turo mana wakilci, sarkin Billiri, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya kamata in tasar da wakilinsa ne ma ya faɗi abin da ya faru, amma saboda ƙarancin lokaci ya taso da ya ga kawai mun saka jami'a na jihar Gombe, da ya tashi sai ya tafi Kashere.
Turo min ne ma.
Ƙarfe 9:30, wallahi azim, ya ce yana Kashere. Sai muka ce ai ranka ya daɗe ba ko da ke ni na rasa ma mai zance da ya ce yana makarantan a wani hall ne za a yi. Sai na yi mamaki, na ce to ni ba zan iya ba. Sai na kira ɗan uwa mai albarka wanda yana daga cikin mai masaukin baƙi, shine Torban Yaro Gana, a special advisor na security, wanda shi da kansa ya yi maganan.